Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Nisa Adil, kashi na 14. A Ingila trikota ne a jikinsa baki da kuma farar singileti. Ruwan sama ake sosai, yana kwance kan fararen kujerun da ke falonsa. Daga ita sai fan da breziya masu galajja. Zubewa ce a jikin shi, dan buɗe idonsa yana kallon ta. Shagwabe fuska ce tana kallon shi. "Baby, wanda ke damun ka ne?" ta faɗa gami da faɗawa kan jikinsa. Gyara mata kwanciyar a kan jikin nasa. Yana ɗan wasa da gashin kanta. Kamshi kurum ke tashi a gashin kan nata wanda ya sha gyara. Tunani yake yi a zuciyarsa, shi kansa ya rasa tunanin me yake yi. Suna kwance a kan can kuma kamar wanda aka tsikare shi. Ya miƙe zumbur ya ture ta daga jikinsa ya nufi ɗakinsa gami da bugo ƙofar. Da ido ta bi ƙofar ido da ido. Idon ta ya ciko da ƙwalla. Gabaki ɗaya Adil ya canja wata tun dawowarsa, ta rasa gane kansa. Kuka ta fashe da shi lokaci guda. Duk da ruwan saman da ake tafka a garin bai sa shi jin sanyi ba, sha ya sakarwa kansa. Sosai sanyin yake ratsa a jikinsa, numfashi kawai yake fitarwa. Yana jin zuciyarsa na wani irin buga tamkar za ta yi bindiga. Bai san me yasa kullum zuciyarsa ke azabtuwa da tunanin Anisa ba. Kunnuwansa sun azabtu matuƙa da sun jin muryarta. Shi da kawai so yake ya ganci a kusa da ita, ya ji wannan muryar tasa. Kuma so yake dawoma da ita ko za su yi shekara shekara da shekaru. Idonsa ya buɗe yana faɗin "No" da ƙarfin gaske gami da girgiza kansa tamkar wani zautacce. Idonsa sun kaɗa sun yi wani irin jajijiyoyin kansa sun tashi. Kwanciya a cikin bawon wankan gami da limshe idanuwansa. Yana jin Maki yana buga masa ƙofa tana roƙonsa cike da magiya. Da kansa ya shiga tambayar kansa, anya Allah ba zai tuhume shi da haƙƙin Makiya ba? Ya riga da ya maida ta kamar wata matarsa. Ko ya ce ya maida ta kamar ƙwallon bugawa, yana karata yadda yake so. Zai mata mugun ya ta fita daga cikin rayuwarsa farar ɗaya. Wani ɓangare yana jin taronsa, amma ba kamar nisa yake ji yake ba kamar yadda yake ji akan Nisa ba. Duk da bai yarda santa yake yi ba, kawai da yana kewar rigimar ta ne. Yana son su yi faɗa su shirya yau, ya ɓata mata ta ɓata masa, duk da ya san ba wani santa yake a cikin zuciyarsa ba. Makiya fa yana rage zafi da ita, ita kuma tana ba da kai ne saboda tsananin ƙaunar da take masa da kuma tabbacin da take da shi zai iya aurenta a kowane lokaci. ‘Yan uwa mata, ina son na yi amfani da wannan damar, ya kamata ku kula ku nutsu. Haka kusan irin soyayyar da za ku yi wa saurayi a cikin zuciyoyinku, musamman matasa irin su Adil masu tashin ƙuruciya, masu ji da kansu da kuɗi. Ba kowace irin mace suke aure ba. Sai mata masu hankali za su yi soyayyar wucin gadi da ke ne kurum sai a wuce wurin. Don amfanin kansu suke yi ne a duk lokacin da suke buƙata hakan. In sun gama da ke za su bar ki ne, don wallahi tallahi cikin kashi 100 na maza 10 kurum za a samu waɗanda za su yi daure su aure ki. Duk da haka za ki sha wulakancin duniya a gidan aurenki. Za su tsallake ki ne su je su nemi yar mutunci mara kule-kule da wayewar duniya, mara buɗewar ido. Don wallahi maza irin su Adil yadda suke da mahaukacin kishi ba za su so ki zama mata auren su ba. Sun fi son ɗan yashar wadda ba za ta wuce shekaru 22 a duniya ba, ita ce mata auren su. Domin kuwa ke sun ma gama da ke kwata-kwata, ba sa yayin ki, domin kin gama buɗe musu ko ina na jikin sun gani. To da me za ki burge su? Allah ya kyauta ya kiyaye 'yan matanmu da fadawa irin wannan soyayyar ta wahala. A Najeriya kwanuka, satuttuka, watanni sun shuɗe.
Yau ranar Litinin ita ce ranar ƙarshe da muka zana jarabawar mu ta ƙarshe, wadda ta kasance Islamic ce, wanda ya nuna ya haɗa mana walima akan nuna godiyar mu ga Allah da wannan rana da ya nuna mana. Wanda yan uwa da abokan arziki sun halarci walimar tamu, wanda an gudanar da ita ne ranar Laraba da misalin ƙarfe 4 na yamma a cikin gidanmu. Haka yan uwanmu na Tambuwal mafi yawa sun zo, sai ka ce bikin aure. Ya Nuran ya siya mana wayoyi masu tsada gaskiya, haka ya loda wa kowace bukatun 2,000. Murna a wurinmu ba a magana. Kyautar mu ta biyu ya ce sai result ɗinmu ya fito. Hada ta yanke shawarar bikin mu nan da sati 2 mai zuwa kowace za ta tare a gidan mijinta, wanda kuma dama an gina masu gidajensu a cikin unguwar Gwiwa Locust da ke cikin Federal Locust. Gidaje uku ne a ciki, ɗaya ya Nuren, ɗaya Adil, sai kuma ɗayan babba. Hankalin mami ya tashi ƙwarai da gaske jin za su tare nan da sati 2. Sati ɗaya kenan tana kiran waya Adil ba ta samu. Haka shi ma Nuren. Na yi matuƙar ƙoƙari gurin rage tunanin yaya Layan a zuciyata, na yi watsi da rayuwarsa domin na yi tsayuwar dare, na yi nafiloli, na yi kuka har na gaji. Babu adadi. Kullum sanya Adil ke ƙaruwa a zuciyata. Ni da nake da Allah ya fitar min da shi, wanda ni a nisa ban tashi sanin so masifa ba ne, sai da aka bani gado a asibiti. Kashe garin ranar da muka yi walima, hankalin yaya Nuran ya yi matuƙar tashi jin an ce ina gab da kamuwa da ciwon zuciya. Sai yake a tsakiyar ɗakinsa yana faman danna wayar hannunsa. Wayar Adil yake nema ba ta shiga kwata-kwata. A hankali ya zauna a kan kujera, sai ya ji hawaye na sauka a hankali a fuskarsa. Ba zai yiwu ba, dole ne ma ya shirya ya je ya samu Adil. Ba zai yarda ya kashe masa kanwa a banza ba. Da wannan tunanin ya nufi ɓangaren mami don sanar da ita. Abin da su mami ba sani ba ne shine Adil yana kwance a babban asibitin Mumbai, yana fama da matsananciyar rashin lafiya ta olsa da kuma hawan jini. Dakta ɗin da ke kula da lafiyarsa, wato Dakta Rajbir, ya tabbatar masa da haka. Hawan jininsa ba shi yana da nasaba da tunanin da ya sa ransa, wanda sai da likitoci suka sha fama kafin jininsa ya iya sauka. Wannan dalilin ne yasa ya kashe wayoyinsa, wanda budurwarsa ce mai jinyarsa, wato Makiya. Asalinsu yan garin Kaduna ne, aiki ya kama mahaifinta a Ingila, wanda babban likita ne. Haka shi ke kula da lafiyar 'yan wasan ƙwallon Ingila idan suka ji rauni ko suna rashin lafiya. Ya ƙware sosai a aikin sa. Aliyu Shahidi, haka ne asalin sunan mahaifin Makiya. Makiya ita ce ya ɗaya mace da Allah ya mallaka musu. Suna tsananin santa, musamman mahaifinta, wanda ko ƙuda idan yana da hali bai sai ya taɓa masa Makiya ba. Makiya ɗaliba ce a jami'ar University inda ta nan Ingila, inda Adil yake karatu. Fara ce sol, amma bata kai farin layin ba. Ba ta da yawan kula samari, mace ce mai ji da kanta. Ba kowane mutum take kulawa ba. Shi ya sa ta ta zo ɗaya da Lion. Adil zai iya rantsewa shine namiji na farko da ya taɓa kai hannunsa a jikin Makiya. Ya sanya ta cikin wata irin rayuwa da zai yi matuƙar wahala kafin ta manta hakan. Dr. Jibir ya keɓe da Lion a cikin wani ɗaki na musamman yana masa tambayoyi, wanda Lion ya ji zuciyarta na neman rugujewa. Inda Dr. Jibir ke faɗa masa yana cikin wata irin mahaukaciyar soyayya ne. Muddin kuma bai fuskanci abin da yake so ba, gabe yake da kamuwa da ciwon zuciya. Cike da mamaki Lion ke kallon Darta, yana girgiza kai da ƙarfi yana faɗin, "No Darta, ba na cikin soyayya da kowa, ka dai ƙara bincikawa." Murmushi da Jibir ya cikin harshen Turanci yake faɗin, "Baka san dai abin da kake so bane Lion, amma za ka gano hakan wata rana." Limshe idan sukurin yana sauraron da Jibir. Shi bai taɓa soyayya ba, mace ɗaya san ya yi maso na hakika ita ce Makiya. Baya ga ita sai dai a nuna masa so. Watan shi biya a Indiya suka tattaro suka dawo Ingila. Abin mamaki, ko da Makiya ta sauka a gidan iyayenta ba su wani damu ba, don ta musu bayanin za ta raka Lion ƙasar Indiya don yin jinya.
Haka ta tsallake ta bar iyayenta gami da karatunta. Haka ya ci gaba da gudanar da wasansa na bal. Wannan karan sai layin ya tsiro da wani sabon salo wanda ke bawa Abdul mamaki. Yana yawan tarawa kansa aiki a wannan lokacin wanda ya fi ƙarfin jiki da ƙwaƙwalwa. Ko kulob ya rage zuwa sai idan Makiya ce ta dame shi da magiya tukunna zai bi ta. Shan giyarsa ma kusan kullum, kuma kullum ne babu ranar da baya tunowa da Anisa, yana ƙoƙarin cire tunaninta kullum a zuciyarsa, sai dai hakan ya kasa samuwa. A Sokoto kuwa watanninsu 3 kenan da tarewarsu. Babu Adil, babu labarinsa. Da haka Daɗi yanke shawarar samarwa Anisa gurbin karatu a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, wanda ta yi JAMB ta ci. Domin result ɗin nata ya yi kyau sosai. Nura ya ji daɗin haka, nan take cika musu alkawarin siya siya kuwa laptop kira Apple. Murna wurin su kamar me. Cikin nasara Anisa ta fara karatunta, medicine ta so karanta, sai kuma aka bata medical lab. Ko kaɗan ba ta farin cikin hakan ba. Mami ce ke tausarta akan ba komai kake so a rayuwa ka same shi ba, maybe wannan da bata so shine alkhairinta. Shi kuma ya nuna ya ɗauki matarsa sun cilla birnin Lagos, aka bar nisa da kewa. Duk da karatun da ta fara yana tsananin ɗebe mata kewa tunanin Adil, kuma tuni ta yi watsi da shi tun daga ranar da mami ta yi wani irin fushi da ita lokacin da aka ƙara kwantar da ita a gadon asibiti. Ta fidda shi a ranta. Da da addu'a hakan ya yiwu. Yanzu ba ta da wani lokacin ganta sai karatunta. Dawowar ta kenan daga sukul da misalin ƙarfe 4:10 na yamma, direba na gama fakin a cikin kamfan. Ta hango wani tamkar lion yana tsaye cikin mota yana amsa waya. T-shirt ce a jikinsa mai guntun hannu, an yi mata rubutu da bakin zaki da ke gaban kirjinsa da bakin zare. Sai bakin wando jeans wanda ya kama shi, sai kuma bakin gilas da ya manna a fuskarsa. Wani irin faduwar gaba ta tsinci kanta da shi lokaci ɗaya, sauri sauri gudu gudu ta yi hanyar gidan mami. Gaskiyar mami ne aljanu sun fara taɓa ta, don da alamar ya layan gizo yake yi mata. A falo ta samu mami sai ta zube ragob a cikin kujera tana mai da numfashi. Da mamaki mami ke kallon tana faɗin, lafiyar ki kuwa? Cikin sanyin murya take faɗin, na gaji ne. Ki je ki wanka ki yi sallah, sai ki fito ki samu abin da zaki saka a cikin ki. Da ta kurum ta bi mami tana miƙewa tsaye. Sai ga layan ya sawo kansa cikin falon, sallama ɗauke a bakinsa, wanda mami ko inda yake bata kalla ba. Ta amsa sallamar ta sa kurum babu yabo babu fallasa. Wani irin faduwar gaba na samu kaina lokaci ɗaya, haka na ji komai na falon yana juya min. Kafin mami ta ankara na tafi baya. Lu na dina a hannun mutum wanda na san ba mami ba ce. Sama sama na ji mami na salati kafin su ankara har na suma. Ko da mami ta zuba mini ruwa na buɗe ido na ta sai na ƙara ganin sa a gabana, ai kuwa na fasa iyo gami da shigewa jikin mami. Haka jikinta na mugun ranar take ne jigumi ya fara jikowa a jikinsa. Tashi ya yi ya nufi ɗakinsa ya kwanciyarsa gami da ƙure esin ɗakin. A hankali kuma yake bai da numfashi. Tun saukarsa a garin Sokoto kalma ɗaya wannan mai daɗi bai samu a bakin mami ba. Yana son ya faɗa mata uzurinsa bai ga fuska ba. Shi kansa ya san ya yi laifi, amma kowane ɗan adam bai wuce kuskurensa ba. Ita kuma Anisa don ta gama raina masa hankali da ganinsa sai ta wani suma. To shi dodo ne? Me yarinyar nan take nufi ne? Jaran da ake yi masa akan wannan yarinyar ya ishe shi haka, musamman mami. Wayarsa ce ta katse mashi tunani, Makiya ce ta kira. Daga wayar yayi murya a sarki ta ce, "Baby, ka isa lafiya? Na yi kewarka sosai." Ya haƙuri Makiya, mahaifina ne ya yi min aure. Shi kansa bai san dalilin da ya sa ya faɗa hakan ba. Ya ba kansa amsa kurin iyayensa ba sa ƙaunarsa, musamman mami, wadda ke maganar tarewar matarsa. Ha kawai yana tsananin kishin yadda mami ke tarairayar Anisa.
Haka tana biye mata akan duk abin da take so. Amma Allah shi zai ɗauki mataki, ko me zai faru sai dai a ce ya faru ko a ce ya yi rashin kunya. Wannan ita ce kalma mafi muni da Makiya ta taɓa ji a rayuwarta. Wani irin ihun kuka ta saka masa mai girgiza zuciya. Sauran kashe wayar yayi, shi ma idansa sun kaɗa sun yi ja lokaci ɗaya. A wannan karan ba shi da sha'awar komai sai giya. Makullin mota ya ɗauka ya fice daga gidan, wanda mami bata ma san fitarsa ba. Washe gari sai wurin ƙarfe 1 na rana ya dawo gidan. Gidansa ne ya kai kan Nisa, wadda fitowar ta kenan daga ɓangaren na mami, tana cikin riga da siket na atamfa wanda ɗinkin ya ɗan kama ta kaɗan. Haka a ɗan yalolin mayafi ne akan kafaɗarta, ta ci uban gayi. Tamkar mai shirin zuwa gasar sarauniyar kyau. Handbag na sakala a kafaɗarta. Takalminta mai tsini. Wani irin kishi ya ji ya tunnuƙe masa zuciya, tambayar kansa yake, ina wannan yarinyar za ta je da wannan shiga?